Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Da sauri na miƙe ina karkaɗe jikina. Tsayawa na yi ina jira ya yi gaba na bishi a baya. Ya nuna min hanya da hannunsa ba tare da ya ce komai ba. Da sauri na fahimci abin da yake nufi. Nan da nan na kama hanya, ya rufa mini baya yana biye da ni a baya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, inda muka fara lafiya ka samu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 10. Yanayin tafiya ta da tasa ba ɗaya ba ne. Ko da na waiwaya sai na ga na yi masa nisa sosai. Ɗan tsayawa na yi ina jiran zuwansa. Shi kuwa a nasa ɓangaren tafiya kawai yake yi, amma hankalinsa tuntuni ya tashi sakamakon tafiyar da take yi. Sassan jikinta na motsawa, mazaunanta ba ƙaramin tayar masa da hankali suka yi ba. Hakan ya ƙara sanya masa rashin kuzari da rashin ƙarfin jiki. Ya dinga tafiya tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Gaba ɗaya sha'awarsa ta tashi, yana tunanin yadda zai sami yarinyar da za ta kwantar masa da hankali. Sai da ya kusa zuwa dab da ni kafin na juya na ci gaba da tafiya. Yarima Ali ajiyar zuciya ya sauke ya tsirawa faffaɗan ƙugunta ido wanda yake juyawa cikin zanin kamfala wanda yake jikinta. Yarima Ali ya ci gaba da sauke ajiyar zuciya yana ƙoƙarin danne abin da yake taso masa. Ko da muka shiga ɓangaren namu, Tambaya wadda take wanke-wanken kwanuka a bakin rijiya. Miƙewa ta yi da sauri, hankalin ta tashi ganin mu tare da shi. Tana tunanin ko wani laifin ne ko kuma wani abu ne ya faru. Ganin ta razana ya sa na ce, ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru. Yarima zai duba jikin baba ne. Zubewa ta yi gabansa tana gaishe shi tare da yi masa godiya. Ya amsa cikin sanyin murya gami da bata umarni ta miƙe. Dubansa na yi a natse na ce masa, ranka shi daɗe, bismillah, ka shigo. Tuɓe takalmansa ya yi gami da rankwafawa domin ya shiga ɗakin wanda yake da gajeriyar ƙofa. Shi kuma gashi mutum ne dogo. Wannan dalilin ne sanya shi risinawa kafin ya samu ya shiga ɗakin. Guri na shiga karkaɗewa wai ko zai zauna. Sai na ga ya ja ya tsaya yana kallon mahaifina wanda yake kwance yana bacci. Cikin rawar murya na ce masa, ka gan shi ko? Wallahi yana jin. Hannu ya ɗaga min alamin baya son magana ta. Na ga ya ci gaba da kallon mahaifina kafin daga bisani ya ce da ni, ina maganin da kuke bashi? Ya jima yana kallon magungunan a hannunsa kafin ya miƙo min maganin tare da faɗin, kada ku sake bashi wannan maganin, ku aje. Zan sa Haruna ya kawo masa wasu magungunan. In Allah yarda za su yi masa. Da sauri na ce masa, to mun gode. Shi ma na Hausan da muke bashi mu daina bashi? Kallo na yi tare da faɗin, bayan wannan maganin akwai wani magani da kuke bashi? Na ce masa, eh, akwai maganin Hausa da muka karɓo a wurin masu maganin gargajiya. Tsaki ya ja tare da faɗin, je ki kawo min wancan maganin na gani. Da sauri na fita tsakar gida na je na sami Tambaya ta gama wanke kwanuka. Tana tsaye a jikin bango wato garu, tana rungume da hannayenta a ƙirjinta. Tambaya, ina maganin da kika jiƙawa baba? Da sauri ta shiga wani ɗaki da ke tsakar gidan ta ɗauko maganin a cikin wani bokitin roba madaidaici. Ta miƙa min inda na karɓa na shiga ɗakin da shi. Miƙa masa bokitin na je ina yi, ya dube ni tare da faɗin, aje ki buɗe na gani. Ajiye maganin na yi a ƙasa na yi kuma yanda ya ce min. Ni da shi gaba ɗaya muka tsirawa maganin ido ganin yadda yake kumfa ga kuma wani irin wari da yake tashi a cikin maganin. Ɗauke kansa ya yi rai a ɓace ya ce, rufe. Jiki a sanyaye na rufe maganin, sannan ya dube ni tare da faɗin, wannan maganin kwanansa nawa a jike? Jiki a sanyaye na ce masa, zai kai kimanin sati 2.
Rai a ɓace cike da takaici ya ce da ni, "Waye ce miki ana haɗa maganin Hausa da na Bature a lokaci ɗaya?" Shiru na yi kaina a sunkuye a ƙasa. Ya ci gaba da cewa, "Kun jiƙa magani tsawon kimanin sati 2, magani na wari yana kumfa, kuna ɗauka kuna ɗirka masa, so kuke ku kashe shi?" Na yi saurin kallonsa ina girgiza kaina. Ya ce, "To ko don gaba, ba a haɗa maganin Hausa da na Bature a tare. Kuma idan kuka jiƙa maganin Hausa, kuka yi amfani da shi a ranar ya kwana ɗaya na biyu to ku zubar da shi. Domin tsawon wannan kwanakin maganin ya riga ya tashi daga aiki. Amma magani a jiƙe tsawon kimanin sati 2 kuna ɗirka masa, dole ne ku kasa gane kansa." Na ce masa, "Ka yi haƙuri, za mu gyara, insha Allahu ba za mu sake ba." Shiru ya yi sunkuyar da kansa ƙasa, na dinga satar kallonsa ina mamakin irin ɗabi'arsa. Babban abin da yake bani mamaki da shi shine bini-bini kallon ƙasa sai ka ce makaho.
Nai aure da ke.
An jima bayan sallar isha ki shigo ki karɓar masa wasu magungunan, insha Allahu za su yi masa. Murya na rawa na ce, "To mun gode, ranka shi daɗe." Ya juya ya rankwafa da niyyar fita daga ɗakin. Bayan sa na biyu na ga suna sallama da Tambaya. Har soro na bishi ina yi masa godiya, uffan bai ce min ba har ya fita daga soron gidan namu. Da sauri na koma cikin gidan ina yi wa Tambaya bayani game da bayanin da ya mana akan maganin gargajiyar da muka jiƙa. To sai bayan da na idar da sallar isha'i kafin na shaidawa Tambaya maganar komawa ta ɓangarensa da aiki. Shiru ta yi tana nazarin al'amarin. Ta ce, "Sumayya, dole ne mu bi umarnin masarauta, ba mu da zaɓi sai abin da suka ce da mu. Saboda haka na umarce ki ki je ki kula da Yarima bisa amana, ki kyautata masa kamar yadda za ki kyautata wa iyayenki." Na ce mata, "Tambaya, babu wanda nake ji a cikin al'amarin nan sai babana. Ki duba ki ga halin da yake ciki. Ga shi ke ma ba kya zama, kullum kuna gurin girkin abinci, ba zama kike yi sosai ba. Bana buƙatar mu tafi mu bar shi a cikin wannan halin shi shi kaɗai." Wannan dalilin ne sa tun da na ji maganar hankali na ya matuƙar tashi sosai. Ta ce, "Sumayya, duk abin da Allah ya nufin zartarwa a kan mahaifinki, ko muna nan ko ba ma nan, ba mu isa mu hana Allah ikonsa ba. Saboda haka ina so ki natsu ki kwantar da hankalinki. Cuta ba mutuwa ba ce, insha Allahu Allah zai tashi kafaɗinsa." Shiru na yi ina saƙe-saƙe a cikin raina, ta ce da ni, "Tunda kin idar da sallah sai ki ci abinci ki tafi, kada ki ɓata lokaci a zo a sami matsala." Tashi na yi na ɗauko kular abincin, na dawo inda na tashi na zauna na zuba abincin a cikin plate, a nutse na yi bismillah na fara ci. Tambaya miƙewa ta yi ta nufi inda mijinta yake. A hankali ta fara kiran sunansa, ya buɗe idanunsa a hankali. Ya kalle ta cikin salo irin na marar lafiya. Ya mayar da idanun nasa a hankali ya rufe. Tambaya ta ce da shi, "Malam, ka ji maganar da muke tattaunawa ko?" Idanunsa ya sake buɗewa ya dubi gefen da nake. Murya a sarƙe ya ce da ni, "Sumayya, ki bi umarnin masarauta ko bayan babu raina. Ban miki umarni ki bijirewa masarauta ba. Ba ki da tushe sai ita. Iyayenmu da kakanninmu sun rayu ne a ƙarƙashin masarauta. A haka duk aka haife mu. Saboda haka nake umartarki da ki yi biyayya kamar yadda kika ga muna yi a matsayinmu na iyayenki." Muryata na rawa na ce, "Baba, don Allah ka daina maganar mutuwa. Insha Allahu za ka tashi, cuta ba mutuwa ba ce. Za ka miƙe ka ci gaba da sabgoginka." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Sumayya kenan. To ina roƙon Ubangiji Allah ya tashi kafaɗuna in tashi in ci gaba da rayuwa a tare da ku." Muryata na rawa na ce, "Amin baba, Allah ya baka lafiya." Tare dukkaninsu suka amsa min da amin ya Allah. Na miƙe na fita da nufin wanke hannuna. Lokacin da na shigo ɗaki Tambaya na ƙoƙarin miƙar da shi zaune domin ta ɗaura masa alwala. Hannu na sa mata muka miƙar da shi zaune, na taya ta muka ɗaura masa alwalar.
Tambaya ta gyara masa zamansa sosai inda zai ji daɗin yin sallah. Ya nutse ya tada iƙama ya ci gaba da gabatar da sallar. Duba na tambaya ta yi a nutse ta ce min ki sauri ki tafi fa, kada ki ɓata lokaci. Tana gaya min haka sai na ji zuciyata ta karye.
Babu irin matar aure na.
Tunda na taso ban taɓa zuwa ko ina kwana ba, kullum ina tare da iyayena. Juyawa na yi jikina a sanyaye ina share hawaye da suke fitowa daga cikin idanuna. Na ce mata na tafi. Ita ma tambayar cikin alhini ta ce min to sai da safe. Jin kuka na neman kuɓuce min yasa na yi gaggawar fita daga cikin ɗakin. Takalma na da suke bakin ƙofar ɗakin na yi saurin zirawa na fice na bar gidan. Haruna da Isa na samu suna ta famar aikace-aikace, gaisuwa kawai muka yi da su. Na sami guri na zauna a kan kujera ina rarraba idanu a cikin katafaren falon nasa wanda ya gaji da haɗuwa. Jikin kowace kusurwa ta cikin ɗakin hotunansa ne a manne a jikin bango. Wasu da ƙananan kaya, wasu kuma da manyan kaya irin na sarauta. Duk cikin hotunan nasa babu wanda ya yi dariya. Gaba ɗaya kowanne fuska a murtuke tamkar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Haɗe ransa ya yi sosai kamar wanda aka yi masa dole wajen ɗaukan hoton. Muryar Haruna ce ta katse min tunanina da nake yi, na kalle shi da nufin ina so ya maimaita min abin da ya ce. Sumayya, ba zama zaki ba. Tashi zaki ki hau sama ki bubbuga masa ƙofa, idan ya buɗe sai ki shaida masa zuwanki. Daga nan idan akwai abin da yake buƙata sai ki yi masa. Mu dai mun gama namu aikin. Za mu je mu kwanta mu huta sai ya sake buƙatar mu. Na kalle shi tare da tambayarsa ina ne ɗakin nasa. Wata matakalar bene nuna min tare da faɗin, nan za ki bi, idan kika kai ƙarshen benen, za ki ga wata ƙofa mai guda biyu. Akwai wani abu a gurin ƙofar, idan kika danna zai yi magana. Na yi shiru ina saƙe-saƙe a cikin zuciyata. Miƙewa na yi da ƙyar na hau ƙafar benen. Da ƙyar nake tafiya a ƙafafun benen saboda santsin tiles ɗin da yake jikin ƙafar benen. Ina tafiya ina riƙe sandar ƙafar benen. Gabana na ci gaba da faɗuwa. Ajiyar zuciya na sauke a daidai lokacin da na gani a ƙofar benen nasa. Sai da na tsaya na daidaita natsuwata kafin na danna abin da zai isar masa da saƙon zuwa na gurin. Shiru na ji ba a yi magana ba. Na sake sa hannuna na latsa abin da ƙarfi na jiyo muryarsa yana faɗin, "Wane ne ne?" Sumayya ce, murya a harɗe na yi maganar. Shiru har kimanin tsawon minti 10 bai ce komai ba kuma bai buɗe ƙofar ba. Jikina ya yi sanyi, na ji kamar na juya na tafi, sai dai na daure na ci gaba da tsayuwa a gurin. Motsin buɗe ƙofar tasa na ji sai na yi saurin janyewa gefe tare da sunkuyar da kaina. Ko da ya buɗe ƙofar ban dubi inda yake ba, ban kuma ɗaga ido na kalle shi ba. Kaina a sunkuye na ce, "Barka da dare ranka daɗe." "Barka dai, shigo ciki," ya faɗa tare da juyawa ya zuwa cikin ɗakin. Ɗago kaina na yi da sauri na mayar da shi sakamakon ganinsa da na yi ɗaure da tawul. Gabana ya dinga bugawa. Kasa shiga ɗakin na yi na tsaya ina tararrabi. Zama ya yi bakin gadonsa yana duban saitin ƙofar. "Ke, ki shigo na ce miki," a tsawace ya yi maganar. Shahada na yi na tura ƙofar na shiga. Ina shiga ya ce da ni, "Rufe ƙofar." Na mayar da ƙofar na rufe, na koma jikin ƙofar na rakaɓe na tsaya. "Ranka shi daɗe, gani na zo." Banza da ni ya ci gaba da murza basilin a jikinsa, na sunkuyar da kaina ƙasa. Duk da kaina a sunkuye yake sai da na ga cinyoyinsa. Domin ture tawul ɗin ya ci gaba da yi yana murza basilin ɗin a jikinsa. Ganin kamar yana nema ya yi tsirara ne yasa na saurin juya masa baya. Ɗago kansa ya yi cike da mamaki ya kalli inda nake. "Ke dodo ne ni da zaki juya min baya? Ok, to zan sa ki ki shafa min basilin ɗin yanzu tunda abin haka ne." Na ce da shi, "Don Allah ka yi haƙuri ka sa kayanka. Baligin mutum kamar ka bai kamata a riƙa ganin tsiraicinsa ba. Wa'azi zaki min kome?" Shiru na masa ban ce masa komai ba. Ya ce, "Malama, zo ki shafa min basilin ɗin a bayana."
Kasa juyawa na yi barantana na je na bi umarninsa, ya ce da ni, ko ba kya jin abin da na ce miki ne? An ce na shaƙa kunyar duniya ta ishe ni, na ce masa don Allah ka yi haƙuri ba zan iya ba. Tsaki ya ja daga haka bai kuma cewa komai ba, ya ci gaba da shafa basilin ɗin a jikinsa. To na gama sai ki juyo, a hankali na juyo kaina a sunkuye a ƙasa, ban yarda na ɗaga idanu na kalli inda yake ba. Ya ce zo ki karɓi maganin, ɗazu na sa Haruna ya je gurin sai da maganin ya siyo. Ki zo na nuna miki yadda za ku riƙa bashi maganin. Na zo na durƙusa a gabansa kaina a sunkuye, a nutse a hankali ya riƙa fito da maganin daga cikin wata leda. Ya fara nuna mini yadda ƙa'idar maganin take. Muryata na rawa na ce mun gode ranka shi daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce da ni yanzu ki koma ki fara bashi maganin kamar yadda na ce miki. Amma ki tabbata kafin ki bashi maganin sai ya ci abinci ya ƙoshi sosai. Ina ƙoƙarin miƙewa na ce masa insha Allahu yanda ka ce haka za a yi. Da ledar maganin a hannuna na kama hanyar fita daga ɗakin. Kishingiɗa ya bi bayanta da wani shi'umin kallo. Sajensa ya shafa yana limshe idanunsa, gaba ɗaya yarinyar ta rikita masa lissafi. Duk abin da yake yi daurewa yake yi. Amma haƙiƙa yana buƙatar wadda za ta ɗebe masa kewa. Sai da na tabbatar ya ci abinci ya ƙoshi kafin na fara bashi maganin kamar yadda ya umarce ni. Mahaifiyata na kalla wadda take ƙoƙarin gyara masa shimfiɗa. Na ce mata ko da da safe ban shigo da wuri ba, kin dai ga yadda na bashi maganin. Ta ce min eh na gani, insha Allahu zan kwatanta. Miƙewa na yi tare da yi mata sallama a karo na biyu. Ta ce min to Allah ya tashe mu lafiya, da amin na amsa mata ina sauri na fita daga ɗakin. Kishingiɗe na same shi kan kafet ɗin da yake ƙasan gadonsa. Hannunsa riƙe da remote yana kallon waƙoƙin Turawan Amurka. Sauran ɗauke kaina na yi daga kan TV ɗin yayin da na kalli TVn. Na ga Turawa ne suke famar aikata baɗalarsu a cikin waƙoƙin. Muryata a sarƙe na ce masa ranka shi daɗe na dawo, na ba shi maganin kamar yadda ka yi umarni a bashi. Idan akwai wani abu da kake buƙata sai ka yi magana. Uffan bai ce min ba, hankalinsa na kan TV yana kallon raye-rayen Turawa. Na sunkuyar da kaina ƙasa. Hakika raina na matuƙar ɓaci idan yana min wannan wulaƙancin. A rayuwata na tsani na yi magana a watsar da ni, sai da ya mula sannan daga bisani ya saurari inda nake. Ya kalle ni tare da faɗin ina buƙatar ki min matsar jiki. Kwana biyu saboda ban fita motsa jiki ba, gaba ɗaya jikina sai ciwo yake. Amma insha Allahu gobe zan fita da doki kilisa zuwa cikin gari domin ina buƙatar na wasa jinina. Duk da na fahimci abin da yake nufi sai na ce da shi ranka shi daɗe ban gane abin da kake nufi ba. Gyara zaman sa yayi sosai yana fuskanta ta. Ya ce da ni ina buƙatar tausa, shine abin da nake nufi. Jarumta na aro na ce amma ina ganin ranka ya daɗe hakan bai dace ba. Idan tausa kake buƙata ina ganin ‘yan uwanka maza ya fi cancanta su yi maka tausa. Ba ni da nake mace ba. Gani ne ya sha kunu ya ɗaure fuska sosai. Kaina na sunkuyar ƙasa gabana na faɗuwa. Kina matsayin mace sai aka yi yaya. Shiru na yi ban ce masa komai ba. Ya ci gaba da cewa na fahimce ki kina da matuƙar taurin kai sosai, babu abin da za a saki ki yi shi ba tare da kin yi musu ba. Kada ki manta fa kina ƙarƙashin masarauta ne, duk abin da aka umarce ki da shi naki to ne. An ce na shaƙa na rusunar da kaina ya zuwa ƙasa na ce a gafarce ni ranka shi daɗe. Ba wai ina jayayya da umarninka ba ne, a'a, ina so na nuna maka illar abin da kake so ne. Ina so na nuna maka illar abin da kake so na aikata. Bai kamata na raɓi jikinka ba a matsayinka na baligi, ni ma kuma haka.
Ita ma ta
Shiru ɗakin ya yi na kimanin mintuna bayan na kammala maganata. Ɗago fuskata na yi na kalle shi na ga ya tsirawa TV ido, fuskar nan tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. TV ɗin na kalla a sace na ga abin da ake aikatawa ya zarce tunanina. Mace ce da namiji a cikin TV ɗin sun dage sai aikata lalata suke. Na yi saurin sunkuyar da kaina amma duk da haka ina jiyo nishinsu. Gabana ya dinga bugawa ina ta faɗuwar gaba. Da sauri na miƙe da niyyar na bar ɗakin. Na kama hanya zan fita kenan sai na ji sautin muryarsa ya daki kunnuwana. Ke, Kada ki kuskura ki fita daga ɗakin nan ba tare da na baki umarni ba. Ja na yi na tsaya ba tare da na juyo ba. Gabana na ci gaba da faɗuwa. Har yanzu ina jiyo nishin 'yan iskan. Ki dawo ki yi aikin da na saki. Maganarsa ce na ji ta doki dodon kunne na. Juyowa na yi fuskata a haɗe na ce, Allah ya kiyaye ni aikata haramci. Ranka ya daɗe, ba na jin zan iya bin umarninka tunda ya saɓa wa addinin Musulunci. Ina gama maganar na kama handil ɗin ƙofar ɗakin na murɗa na fita. Ina fita muryar mahaifina na ji a cikin kunnuwana. Na tuno lokacin da yake mani umarni a kan bin umarnin masarauta. Hawaye na ji sun ciko min idanuna, ina tsoron kada garin bin umarnin wani mummunan al'amari ya faru tsakanina da shi. Tunda Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk inda mace da namiji suka haɗu gurin ya kasance babu kowa, to na ukunsu shaiɗan ne. Babban tsorona da kuma tashin hankalina shine yadda ya kunna iskanci a cikin ɗakin. Wannan dalilin ne sa gaba ɗaya na kasa samun natsuwa da shi na tsaya na bi umarninsa. Saukar hannunsa na ji a jikin nawa wanda yake jikin ƙofar ɗakin. Na dinga jin hucin numfashinsa na sauka a daidai wuyana. Cikin faɗuwar gaba na juyo da sauri sai na gan shi dab da ni, saura kaɗan ƙirjinsa ya gogi nawa. Saurin jingina na yi a jikin garu, wato bangon ɗakin. Numfashina na fita da sauri da sauri. Sunkuyar da kaina ƙasa na yi, bakina na rawa, ga magana ina so na yi amma tashin hankali da tsananin fargaba ya hana ni cewa komai. Ba za ki min ba ko? Cikin wata 'yar iskar murya ya yi maganar. Cike da jarumta na kalle shi na ce masa, ka ji tsoron Allah. A duk inda kake ka san cewa kallon tsiraici haramun ne. Me ya amfanin kallon blue film ɗin da kake kuma ka ce lallai sai na yi maka tausa idan har ba kana da wata manufa a kaina ba? Shiru ya yi bai ce min komai ba kuma bai daina kallona ba. Hannunsa da ke dogare a jikin bangon na ture da niyyar na fita daga tsakaninsa. Mayar da hannun nasa ya dogare tare da matse ni da ƙirjinsa a jikin bango. Ko kafin na yi aune sai na ji ya shiga yi min wasu abubuwa da ban fahimta ba. Wani sabon ƙarfi na ji ya zo min inda na yunƙura da ƙarfin tsiya na ture shi. Ina haki a gefe ina tsaye na nuna shi da hannuna tare da faɗin, kada ka sake yunƙurin kai hannunka ya zuwa jikina. Ni ba 'yar iska ba ce irin waɗanda ka saba nema a Turai. Yanzu na gane nufinka a kaina. Dama ba don na yi maka aiki ba ne ka buƙaci na zauna a sashenka. Ka buƙace ni ne domin ka cimma wata manufa a kaina. To insha Allahu Allah zai kare ni daga sharrinka. Cikin tsananin ɓacin rai da damuwa nake maganar. A fusace na buɗe ƙofar ɗakin da niyyar fita. Zan fita kawai sai ji ne ya finciko ni kafin na yi wani aune na ji saukar mari a kumatuna. Idanu na tsira masa ina kallonsa yana wani irin huci ya ce da ni, ni kike cewa ɗan iska? Muryata na rawa na ce masa, ni ban ce maka ɗan iska ba amma dai na ce maka ka ji tsoron Allah akan abin da kake aikatawa wanda kai da kanka kuma ka san haramun ne. Wani kallon banza na gaya min kafin ya ce, don kai samu na mai da hankali a kanki, na yi sha'awarki, shi yasa har kike iya faɗa min maganar da kika ga dama ko? Ko an faɗa miki ni sa'anki ne da har za ki tsaya a gabana kina ƙoƙarin zagina? Risinawa ƙasa na yi ina faɗin, Allah ya baka haƙuri idan akwai maganar da ta ɓata maka rai a cikin maganganuna. Ina neman afuwarka, ina neman ka gafarce ni. Da hannu ya nuna min ƙofa cikin tsawa ya ce da ni, fice min daga ɗaki, banza mummuna kawai. Da sauri na buɗe ƙofar na fita daga ɗakin, gabana sai dukan uku uku yake. Tamkar wani zautacce haka ya juya da sauri, ya faɗa kan gadonsa ya kwanta da ciki sai faman murƙususu yake, mararsa sai famar ciwo take masa. Ɗakin da Haruna ya nuna min a matsayin ɗakina nan na shiga na rufo ƙofa na zauna a bakin gado. Har yanzu ban dawo cikin natsuwata ba, sosai nake mamakin al'amarin. A haka idan ka kalle shi za ka yi zaton mutumin kirki ne domin yana da fuskar salihai, ashe ba a nan take ba. Shi ɗin mugun shaiɗani ne wato manemin mata, ashe yana da manufa a kanta shi yasa ya buƙaci ta zauna a ɓangarensa. To kuwa idan haka ne dole ne ta yi taka tsantsan da shi da dukkanin ɗabi'unsa. A haka take zaune da ƙyar barci ya ɗauke ta saboda tsananin damuwa da fargabar da take ciki.
Ɓangarensa kuwa yadda ya ga rana haka ya ga dare, domin haka ya dinga matagugu har garin Allah ya waye, sai dab da asuba ya sami sassauci na abin da yake damunsa. Haka ya samu ya tashi da ƙyar ya yi wanka cikin damuwa ya yi alwala. Ya sauko daga sama kamar wanda ya shekara a kwance. Tare da su Haruna suka tafi masallaci domin gabatar da sallar asubahi. Bayan na idar da sallar asuba, hannuna ya daɗe a sama ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ni daga sharri, mugun ji da mugun gani. Kafin na shafa addu'ar, a nutse na fito ya zuwa falon. Na jima a tsaye a falon ina saƙe-saƙe kafin daga bisani na yanke shawara na nufi kicin domin na yi abin kari. Na fito da abin karin ina jerewa a kan dining table. Shi ne a gaba, su Haruna suna biye da shi a baya. Ƙasa ne da kaina na rusuna tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, barka da asuba." Banza ya da ni ya wuce zuwa saman benensa ba tare da ya amsa min ba. Na ɗago da kaina na bi bayansa da kallo, sannan na dubi Haruna. Yaƙe na yi tare da faɗin, "Haruna, kun tashi lafiya?" Haruna ya ce da ni, "Lafiya lau Sumayya, da fatan ke ma kin tashi lafiya." Na ce masa, "Lafiya lau na tashi Haruna. Sai dai godiyar Allah Maɗaukakin Sarki." Haruna har zai bar gurin sai ya tsaya, sannan ya dawo ya dube ni tare da faɗin, "Sumayya, baki karanci damuwa a fuskar Yarima ba?" Girgiza kaina na yi ba tare da na kalle shi ba, na ce, "Ni ban fuskanci komai ba. Ai ka san shi ba a gane farin cikinsa da ɓacin ransa, tunda kullum fuskarsa cikin murtukewa take, ba a ganin fara'arsa." Haruna ya ce, "Eh, haka ne, amma ya kamata mu haɗu ga baki ɗayanmu mu je mu same shi mu tambaye shi ko da mun yi masa wani laifi. Idan har ya zamo haka ne, to sai mu ba shi haƙuri." Shiru na yi masa, ban ce masa komai ba, na ci gaba da ayyukana. Haruna ya ce min, "Kin yi shiru baki ce komai ba." Na kalle shi na ce masa, "Eh, hakan ya yi kyau, mu je to." Haruna ya kalli Isa da Hamza ya ce, "Shawara ta ta yi ko?" Dukkaninsu suka amsa, "Eh, shawararka ta yi, mu same shi mu tambaye shi ko mun yi masa laifi, sai mu ba shi haƙuri." Jirana suka yi na kammala dukkanin ayyukan da nake yi, sannan muka hau saman nasa. Bayan Haruna ya taɓa abin da yake isar da saƙo, Yarima yana kwance a cikin bargo ya ce, "Kowaye ya turo ƙofar ya shigo, ƙofar a buɗe take." Haruna ya tura ƙofar muka shiga dukkaninmu kawunanmu a sunkuye muka zubar da gwiwoyinmu ya zuwa ƙasa. Gaishe shi muka fara yi kafin daga bisani muka fara neman afuwarsa duk da ba mu san laifin da muka yi masa ba. Shiru ɗakin ya yi bayan mun gama neman afuwarsa mun gama dukkanin maganganun da za mu yi. Yana kwance a cikin bargo kansa yana kallon rufin ɗakin. Haruna ya sake cewa, "Ranka shi daɗe, a gafarce mu idan har mun yi maka laifi." Gyaran murya ya juyo ya fuskance mu. Sunkuyar da kaina ƙasa na yi bayan mun haɗa idanu da shi, ganin fuskarsa a murtuke, ƙwayoyin idanuwansa sun sake rinewa sun yi jajir. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Algaita Media TV a kan YouTube. Kuma kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu a cikin YouTube. Ku danna mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun littattafanmu zafafa akan wannan tasha tamu.